Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon barkanku da sake saduwa da mu cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A har kullum yana magana dangane da ilimin taurari da kuma ilimummuka wanda suka shafi haɗa magunguna na gargajiya, magungunan da da kuma magunguna na yanzu na zamani, wanda ainihin cututtuka na zamani suke damun ɗan adam, wanda wasu a abincin da muke ci ne suke samar da mu. Sannan kuma kar ku manta, idan kuna da buƙatar ainihin kun haifi jariri ku sa mai sunan da ya kamata da shi, za ku iya amfani da wannan dama don ku tambayi malam ta wannan lambobi da kuke gani kamar haka. Sannan kuma ko manzila, idan kana da buƙatar za ka yi aure, a sa maka ranar aure ko ranar da za ka fara neman mata ko matar da za ka nema, ko wani abu da za ka yi na kasuwanci ko wani abu dai wanda yake na muhimmi a rayuwarka, to za ka nemi manzila, to ka tuntuɓi malam don ya gaya maka wace manzila ya kamata ka ainihin yin wannan abun don samun daraja da albarkar wannan abu. Ba zan cika ku da surutu ba, a yau malam zai yi magana ne dangane da ainihin sharafin rana cikin wayannan kwanuka 10 da malam zai mana bayani a kansu. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره العظيم. قال الله تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. الحمد لله. Kamar yadda muka yi bayani, a duk shekara rana tana yin sharafi. Yawwa, duk shekara-shekara akwai lokutan da rana take yin sharafi. To kuma ranakun nan kwanakai 10 ne. To alhamdulillahi, wa'innan kwanakai 10 da kuke jin su na sharafin rana, ana yin abubuwa muhimmai sosai. Duk wani abu da ake so a ƙulla wanda ake so ya zama alkhairi da arziki, to lallai kwanakai 10 nan suna daga ciki. Musamman a kwanakai 10 nan, idan lamari ne na ƙulla aure ko komen gidan miji ko wani abu mai muhimmanci, kaga ranar 27 ga watan Shawwal zuwa 28, 27 da ran 28, dukkan ranaku ne su ma da za a samu nasarori. To shi kuma jimillan kwana 10 nan na watan April, daga 10 April juma'an da ta wuce zuwa 21 April. Gaskiya akwai alkhairi da albarka mai yawa wanda za mu kawo su kamar haka. Da farko, duk wani abu na alkhairi za a iya fara yin shi a samu nasara cikin yardan Allah, musamman abin da ya danganci harkan aure, yawwa, ko fara soyayya. Duk wannan kwanakai 10 da muke ciki, daga yau zuwa daga wannan lokacin zuwa 21 April, fara soyayya, kai kuɗin aure, sa rana, ɗaurin aure, da koman aure, duk wasu abubuwa muhimmai, to lallai ana yin su za a samu nasara. Da kuma fara kasuwanci da kuma buɗe masana'anta da kuma koyon wani aiki don samun ɗaukaka a ciki, da kuma neman aikin shi kansa da neman kwangila, masu neman kwangila duk za ku iya farawa, masu fidda fina-finai don ya shahara za ku iya farawa, sannan kuma fita neman kuɗi zuwa wani gari ko wata ƙasa, da kuma fara karatu, dukka za ku iya farawa. Dukkanin wani abu idan an yi shi wanda ana son ɗaukaka a ciki, to lallai za a samu. Sannan kuma idan an fara wannan abu da za a yi, sai a karanta inna fatahna laka fatahan mubina, suratul fatahi zuwa ƙarshen sura. Za a yi ta ƙafa 41 don samun buɗe da ɗaukaka a ciki. Sannan kuma za a yi kwanakai 7 ko kwanakai 3, sai a yi sadaka da soyayyen nama. Yawwa, irin kamar irin su za a yi sadaka da soyayyen nama kamar tsire haka. Tsinke 3 ko tsinke 7. To insha Allahu za a samu buɗi da ɗaukaka. Sannan kuma duk yaron da aka haifa a cikin wannan lokaci zai zamo yaro mai ɗumbin baiwa. Da abun mamaki. Duk yaron da aka haifa a cikin wannan lokacin zai zamo yaro mai ɗumbin baiwa da abun mamaki. Musamman idan kun yi magana an sa masa.
Irin sunan da ya dace.
Na'am.
Wanda ya daidai da ɗaukakansa.
Na'am.
Eh, sunan ma ana fiddawa. Yawwa, tun yana ƙarami za a dinga ganin yana yin wasu abubuwa na al'ajabi.
Na'am.
Eh, za a yi ta mamaki. Sannan kuma zai samu ɗaukaka sosai da soyayyar jama'a da kulawa. Zai dinga hulɗa sosai da manya-manyan mutane masu faɗa aji. Sannan kuma zai tara dukiya na ban mamaki.
Na'am.
Ma'ana dai duk wanda aka haifa a wannan lokacin dan yana da baiwa, yawwa, in ma mace ko namiji. Sai dai zai zama wasu lokutan baya jin maganar kowa.
Subhanallah.
Eh, idan ya niyyar aikata abu.
Eh, subhanallah.
Eh, babu wanda zai iya hana shi. Lallai kam sai abun nan idan ya niyyar yin abu ba mai hana shi.
Na'am.
Eh, sai dai Allah ya kyauta.
Amin.
To kaga kuma idan aka ce ya zo ga kuɗi ga wannan.
Shikenan.
Eh, sai dai yanda Allah ya yi. Yawwa, zai zama mai ƙarfin mulki in mulki ne, in ma menene dai zai zama mai ƙarfi da ɗaukaka, in ma malami ne, in ma me zai zamo, zai zamo dai mai nasara.
Sarki.
Eh, sannan zai zama mai saurin fushi da saurin sauka.
Na'am.
Sannan kuma a baya riƙe kowa a ransa.
Na'am.
Eh, komai duk abin da ya faru zai yi fushi, amma kuma lokaci ɗaya abun zai wuce.
Na'am.
Yawwa, fushinsa na ɗan lokaci ne. Yawwa, sannan kuma duk wanda yake neman ci gaba a rayuwarsa, yawwa, duk wanda yake neman ci gaba a rayuwarsa don samar da wasu addu'o'i, kafa wasu abubuwa, to lallai ya ba wa'innan ranaku muhimmanci.
Na'am.
Lallai zai samu ɗaukaka da biyan buƙata.
Na'am.
To lazumin da ya dace da mutane ku lazumta, mu lazumta a cikin wa'innan kwanakai 10 na sharafin rana, ya faɗiru ya jabiru.
Na'am.
Ya faɗiru ya jabiru. Sannan za a yi wannan a ƙafa 789.
Na'am.
Ƙafa 789. Sai suratul fatiha kitabi fatiha kenan. Ita kuma ƙafa 41. To lallai akwai ɗaukaka da buɗi da biyan buƙata insha Allahu ga duk wanda suka yi wa'innan addu'o'i. Sannan kuma duk wanda suke buƙata a musu zobe na burji, zobe na burji ko na kadimi, da duk wani aiki da suke nema na ɗaukakan harkokinsu.
Na'am.
Da irin ayyuka dai wanda dai na su wankin taurarin nan da ake yi, ayyuka na masu wanda ake masu aure don ɗaukaka da sauran abubuwa da in mutum na so, lallai wannan lokaci ne da ya kamata a maida hankali wajen kafa abu masu mahimmanci na addu'a ɗin da duk abin da ake so a tsara shi ya ci gaba.
Na'am.
Insha Allahu.
Allah ya sa mu dace.
Saboda wannan lokaci ne mai tsada wanda mutane da yawa idan ya wuce za a yi ta lissafin zagayowarsa. Saboda muhimmancinsa.
Na'am.
Insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To alhamdulillahi, a akaramakallahu, a ɓangaren masu tambayoyi akwai wanda ya tambayan auren Sumayya da Aliyu, ya wannan aure yake?
To, auren Sumayya da Aliyu akwai ɗaukaka sosai da kaddarori da shahara. Kwatankwacinsa kamar auren Aliyu da duk haka suke ɗaukaka da shahara.
Na'am. Na'am.
Musamman mutum yana harkan da ya danganci abin da za a ɗauka da kyamara a haska shi.
Eh.
Ai nan da nan ne za a ga ya zamo ba tamkarsa.
Subhanallah.
Insha Allah, ko wanda za a yi recording ɗin bayaninsa, sha'irai, mawaƙa, malamai da sauransu.
Na'am. Na'am.
Abin da ba a cewa.
Alhamdulillah.
'Yan kasuwa masu odan kaya ba a magana.
Na'am. Alhamdulillah. Akramakallah, ga wani yana tambayar wanda ya yi mafarkin yana kutuntuma ashar. Ya wannan mafarkin nasa yake?
To, Allah shi kyauta.
Amin.
To shi duk wanda ya mafarkin yana ashariya a mafarki, lallai yana ƙarancin yi wa iyayensa biyayya.
Subhanallah.
Ko uwa ko uba ko kuma dukkansu.
Na'am. Na'am.
Sai ya gyara.
Na'am. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Akramakallah, ga wani mai tafin hannu wanda ya turo tafin hannunsa yana son ya ji ƙaddararsa da kuma abin da ke ran shi.
To shi mai wannan hannu dai muna lallai ba sa bayani cewa ya ji tsoron Allah akan duk abin da yake.
Na'am.
Lallai sannan kuma akwai jifa tattare da shi. Yasa yake fuskantar lalacewan harkoki ba kaman baya ba.
Na'am.
Sannan kuma lallai akwai yarinyar da take son ta, tana ji kaman ta ƙosa ma ta ji muryarsa kawai.
Allahu akbar.
Eh, lallai kam kuma iyayen suna ƙaunarsa, wanda lallai su a yanzu haka ba su ƙi a ce ma ya fito an yi an kammala komai ba.
Na'am.
Saboda soyayyan da ake masa.
Na'am.
Sannan kuma akwai alƙawarin da ya manta da shi, kuma ga nan ma Allah ya yarda za a cika masa wannan alƙawarin.
Na'am.
Lallai kam. Sannan kuma akwai batu na tafiye-tafiye da zai yi, tafiya zai yi tafiya dai ƙarshe ma dai zai iya barin ƙasa.
Na'am.
Akwai abin da ya danganci shari'a, kotu ko dai su kai ko a kai su ƙara.
Na'am.
Allah ya kyauta.
Amin.
Sannan kuma harkokin da ba sa tafiya, ga hidindimu sun yawa.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. To akramakallahu, a ƙarshe akwai masu jiran su ji yau da fa'ida za a ba su don su ma su yi don samun faɗakarwa da kuma ɗaukaka.
To, fa'idan da za mu ba da yau, kamar yadda muka faɗa, duk sanda za mu ba da fa'ida, ana ajiye mana sadaka ta lambobin nan na Opay.
Na'am.
Wanda kuma za su tura a ta Nimta, wannan lambar mai 08038816085, sai ku tura a kan lambar nan. Garin da za ku tura saƙon shine garin Kano, insha Allahu.
Na'am.
Sannan kuma batu na shi wannan laƙani da za mu ba da, laƙanin nan da za mu ba da shi ne, laƙani ne wanda idan an maka sata, yawwa, in Allah ya so ya yarda, musamman abun da bai wuce kwana 1 zuwa 2 ba, ana so a gan shi da gaggawa. Don Allah ya yarda, idan kuka karanta wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim, wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim cikin suratul waqi'ati, shafin ƙarshe, insha Allah idan kun karanta shi kafa 1111, in Allah ya so ya yarda za a ga wannan abu da ya ɓata. Musamman a ce dabbobi, ai sai dai ka ji ma an ce ga su can ana kaɗo su.
Gaskiya ne.
Lallai wannan a kula da shi da kyau. Duk sirrin da za ku ga mun ɗauka mun baku ba wai bogi ba ne, yana yi. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Sai mun tantance mun fitar, ba wai da ka muke ba da shi ba, sannan za mu gaya muku. Insha Allah.
Allah amince mana.
Amin, amin.
Masha Allah. To masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Kun ji yadda malam ya magana dangane da kwanakai guda 10 da muke cikin su a yanzu, wanda idan kana da buƙatar za ka yi ɗora wani abu za ka fara a cikin su. Sannan kuma an yi magana dangane da ainihin wanda za su yi zobukan burjinsu ko zoben kadimi ko kuma wani abu da kake da buƙata dangane da ainihin manzila, za ka gabatar da wani abu, ko kuma ka haifi jariri kana son za ka sanya masa suna, to za ka yi amfani da wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don yi wa malam magana don fitar muku da wannan al'amura. Sannan kar ku manta cewa akwai sabulun wanke taurari, sannan kuma akwai maganin haihuwa da ainihin jan turare da kuma magunguna dai ga su nan kala-kala wanda malam yake haɗawa don tallafawa ainihin mutanen annabi don su samu sauƙi da waraka a rayuwarsu. Abubakar Hussein Aramma nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.